Shikenan, kai da banza duk ɗaya ne.
Saboda yanayin yadda yanzu zamani ma ya zo, mace tana wannan ɗinta sai ta samu namiji irin in yana son ta ba, sai ta dinga mai duk abin da yake so, shi yasa yake cin riban ta ai. Inda bata sake mai ba ko ta nuna alamun ta damu da shi, ba zai samu hanyar ma da zai hayyace riban ta ba.
A namiji ya fi cin ribar soyayya mana.
Ƙarya ne mace za ta yi.
Me hujjarki?
Kai me naka da za ka ci namiji?
Saboda ribar soyayya shine kuna soyayya da mace, zaka samu abin da kake so, in kai niyya kuma ka rabu da ita, kai ba kai ciki ke fitowa a jikinka ba, dai ya fito a jikinta.
Mace ita yar gata ce. Tun daga in aka ce soyayya, duk wani soyayya ba wata miji da mata ba ko saurayi da budurwa. Tun daga kan soyayyar iyaye, mata sun fi amfanuwa da ita saboda suna lullubewa a ƙarƙashin ta ne. Mahaifi da mahaifiya sukan kula da mace, kula da suke ba ta sama da yadda ake ba namiji soyayya ce. So riba tun da aka haife suna ci riba soyayya ne. Har mace ta yi aure tana ƙarƙashin riba soyayya ne a wurin mijinta. Har ta tsufa tana ƙarƙashin riba soyayya ne a wurin ƴaƴanta. So mace tun da ta taso ko ita ƴar soyayya ce, ana son ta ne. Ta ma fi maza ta kai ba za ma taɓa haɗawa ba ne. Akwai tazara, mace ita dama a ƙarƙashin riba soyayya take.